Su suke wani kan nan. So kana farawa, sai Allah ya sa ka je daidai, yayi daidai da lokacin da aka experience losing streak, kai losing ɗaya, kai winning ɗaya. Duk da zaka cewa okay, kai losing ɗaya, biyu, uku, kana ganin cewa ai yanzu ina da good risk management and na iya yadda zan yi calculating risk to reward ratio ɗina, na san cewa with one to two trade zan dawo a wannan. Duk da haka wannan losing ɗin kai zai mugun taɓa maka. Kawai za ka ci daga nan za ka fara doubting, ai kaza kaza kaza, musamman ka yi sauri ka tafi da line. Dole sai ka ɗauko kanka wannan lokacin. Ba wani tsallaken, ba wani shortcut, ba shortcut. Ka haƙura, ka yadda da kanka cewa babu shortcut. Dole sai ka bi wannan processing and you need to trust wannan processing. Za ka kuma koyi wannan ne only through back testing, only through forward testing, only through tape reading and trading journal. Wannan trading journal ɗin da ake gaya muku ba ƙaramin abu ne. Sai ka ba kanka wannan time ɗin. Na ba ku misali da fara ka fara yiwu ka san inda ceiling ɗin yake ba. A ga daga sai ka ce bari canja gida. To mu ɗauka cewa kana da gidan, ko kana ma Allah ya hore maka kana da wani gidan da ka tashi ka ɗeba kayanka daga wannan gidan ka koma wannan gidan, ba aiki ko ba aiki ba ne? Bayan ka koma, hau zai ɗauke ka kafin ka gama samun sabon da za ka yi da mutanen da suke unguwa. Duk ina wancan sabon naka? Wani kuma ke ɗan ƙaramar matsala ce wata kawai mai bin ɗan ɗaye wannan haka ne, ko ka ɗaye wajen, ko kuma can ɗan daidai kwanan da yake wajen matsalar ta kau, an rufe shi kenan, cewa tafiya. Amma sai ka tsaya kwashe-kwashe, sai ka kwashe kayan ka canja unguwa, sai ka sake sabon sabo. In ka je can gidan sai an yi gyara, sai an yi waye. So kai ne business ɗinka, kai ne kanka. Yanzu kai ne kamar kana ka buɗe shago, wani zai zo yana gaya ma me zaka na sayarwa, nawa zaka na sayar da su. So in kai ita da cewa mutanen social media za ka gani su za su na yawo da hankalinka da opinion ɗinka, wannan yana nufin cewa su suke managing business ɗinka ko kai business ɗinka ne ko nasu? To ya mutanen da ba su damu da nasarar ka ko faɗuwarka, su za ka damu da su da opinion ɗinsu, cewa wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, ok, shikenan,
Ni ma bari tafi. Ka zama kana motivating kanka kai kadai. Ka zama kana faɗa da kanka kai kadai. Ya za ka matsalar ka shekarar ka ta jiya wacce ta wuce tafi wannan tafi ta jiya, ko a'a, jiyan ka tafi yau ɗin ka kyau? Wannan shi ne matsalar ka, sai ka zauna lafiya. Da bi su in ka damu da su sai za ka yi ta wannan, musamman wannan industry ɗin da take da yaruka, ka ɗauke ta a matsayin duniya. Yanzu duniya adadin yare nawa ka sani yana a duniya? Suna da adadi? Ba su da adadi. Kowa yana rayuwa, kowa ya rayuwa. A tare da hakan, in za ka rayu da kowa, dole sai ka ɗau lokaci ka iya yarensa. Dole sai ka iya yaren kowa. To in ya zama dole sai kai ma da shi, babu wanda za su fassara ba. So akwai central language misali da ake amfani da shi international, kamar English, ko? So aka ce English ne, za ka ɗauki wannan market da shi ne a wannan analysis ɗin da za ka zo da psychology da za ka yi, shine yaren da kowa sai ya iya shi. Amma ya zan yi, me ya dalili na buying ko selling, me dalili na ki buying ko ki selling, wannan yare ne na kowa, kowa da yanayin yadda ke approaching market da shi. In ka damu da cewa ga yadda kake yi, wani ya yi kaza, za ka je ka tarar da cewa ranar da ka samu loss, ranar da ka yi faɗuwa, ranar wani yake winning. Ranar da ka samu maybe shi ranar losing yake. A sai ka ga kawai shi yau ka yi losing, ko gobe ka yi losing, shi kana gani yana winning, yana winning, kawai sai ka tashi sai ka tarar da shi ka yi. Wa kai baka san menene ke damun ka ba, kuma za ka ɓata kanka lokaci a mai koyo, ko za ka kai ta wahalar da kanka a mai koyo. So amma in ka zauna ka fahimci kanka daga wannan lokacin, ka zauna lafiya. Kar ku damu da posting abubuwa a social media ko wani makamancin wannan. In ka ji kaga mutum yana da fan taɓa sama, in ya yi posting, da me zai motivating naka? Sisi zai baka? Sisi zai baka? Ba zai baka ba, ko naira 5 ba zai baka ba. Kuma baka isa ka samu wannan kuɗin da ya samu ba a zumbin da ko a cikin trading din ya same shi, har sai ka yi ne what it takes to wannan abu. That's mean you are not motivated. Kai motivating kanka, ka san me why ɗinka, why kake trading. Okay, you are trading to kaza kaza, you are trading to kaza kaza. Ka tsaya abin ka, set a realistic abu, ka ɗau lokaci, ka bashi lokaci. Abu ne da ke buƙatar lokaci. Insha Allah
nan da kwanaki kalilan, in muka ce kwanaki kalilan, ɗan shekaru kusa kusa, za a yi.
Za a alfahari da mu, za a alfahari da mutanen Arewa sosai. Insha Allah za mu zo me mu yi me mu zama cewa mun riƙe kanmu. Duk inda abin yake shine, idan har wannan forex da kake zaka yi trading da zaka samu kuɗin da zaka, misali baka da aure, kayan aurenka da iyalinka da gidanka, kana ci, kana sha, kana sha sutura, me yana ka na damuwa sai ka sai private jet? Me yana ka na damuwa sai ka yi tuka Lamborghini? Eh, so in ka damu ka nema, Allah ne zai baka ko? To dole ne sai ya baka? A ko dole ne in kai ka hau Lamborghini sai in na hau? A ko dole ne ni dan na fara trading shekaru da suka jima, eh, ban hau Lamborghini ba, kai ba za ka hau Lamborghini ba? So duk da haka, kawai ka tsaya straight forward. The goals is that wannan kai taking care of me, of the bills, shikenan kana, you are financially free. That's it, shikenan. Zaka je ko ina kai rayuwarka, zaka ci, zaka sha based on matsayinka. Ba shine sana'a ba? Eh, sana'o'i nawa ake yi yanzu? Mu ɗauki babban kasuwa da take jihar Kano, ban ka ɗauke ta.